Can suna ta kuka saboda so, wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, duniyar so ko jarabta ce, duniyar so ina za ki je da mu duniyar so. Duniya, duniya. Duniyar so, duniyar so. Yaushe kana cikin nishaɗi. Eh, duniyar so.
Hello, ƙawa. Wallahi ina cikin babban matsala. Wallahi babana ne ya tura mutane wai aje a kashe Mansur. Kuma wallahi ke kaɗai kawai zaki iya ceton shi. Don muddin aka gani tare da shi za a iya kashe shi. Don Allah ina roƙon ki ƙawa, ki taimaki soyayya ta. Rashin ki zuwa wajen zai zama illa ga rayuwan shi. Alhamdulillah, na gode.
Wai daman ke ce kike ɓoye namba ki kira ni ban sani ba?
Eh, ni ce. To. Yanzu dai duk ba wannan ba, mu wuce.
Ok, za mu iya zuwa.
Duniya, oh duniya, duniyar so.
Wallahi ba ita bace. Ba matsala.
In ka fahimce ta
Ga na hutowa.
A koda yaushe kana cikin nishaɗi. Eh, duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka saboda so, wasu su sun yi hauka, sun kasa dace.
Ka yi haƙuri Salim, ba na yi hakan ba ne don ɓata maka rai. Hakika kai mutum ne wanda ya san ya kamata. Na yi imani da wanda raina ke hannunsa. Hakika duk macen da ta same ka, ta yi wa zuri'arta tanadin gobe. Amma ina son ka sani, baƙuwa ce ni a wannan duniyar.
Salima, kowace uwa tana buƙatar ta gan ɗiyarta cikin daula. Kuma ki sani, daula ba wai yana nufin iya arziki ba ne, wadatan zuci ma wata ni'ima ce daga Ubangiji. Duk da ina son ki, ba lalle ba ne na aure ki.
Mai yasa hakan?
Saboda kin faɗa a makauniyar duniya.
Sadiya, ni ko akwai abin da ke damuna idan na tuna.
Kamar me kenan ƙawata?
Wallahi ina cikin ruɗani da tashin hankali.
Wai iyazu billahi ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Kin san ita rayuwa mahanga biyu ne da ita. Me ya faru kuma me ke shirin faruwa?
Kin san ƙawata Siyama?
Eh mana, na gane ta.
Ta kamu da son direban da ke kai ta makaranta. Sai dai bata iya faɗa masa ba. Har ya kai ga mahaifinta ya fara ganewa da kanshi. Shi ne ya tura a kashe direban. Dama sun yi da ita da shi za su haɗu domin ta bayyana mashi abin da ke cikin zuciyarta. Amma da jin hakan sai ta tura ni in je a madadinta, domin ba ta son komai ya same shi.
Ai na ga ba komai ba ne, taimako zaki yi. Kuma na yi imani Allah zai fitar da ke.
Ke ƙawata, ni fa ba zan yi soyayya da Mansur ba.
Me ya hujjarki?
Kawai bana jin ina son shi.
Kuma idan Ahmed ya san da hakan, ran shi zai ɓaci, kin sani sarai.
Wai ma in tambaye ki, ina jin kina ta Mansur Mansur. Wane ne shi? Ban gane shi ba.
Mansur direban ta ɗin nan, dogo farin nan, wannan ɗan fulanin nan. Ƙawa, ƙawa.
Na'am 'yar uwa.
Ya na ga kin yi la'asar ne lokaci ɗaya, ban gane ba.
Wallahi ina tunanin abin da zan iya yi a kai ne.
To me kike iya tunawa?
Da fari zan yi amfani da ilimin da Allah ya bani, na zahiri da kuma na baɗini. Hairan ko sharran wurin neman mafita. Amma kafin nan, matso ki ji.
Wannan fa ba shafin Facebook, Twitter ko Instagram na buɗe maka ba. Na abokina, wannan babin zuciyata ce kuma rayuwata baki ɗaya. Sannan kuma da sirrin da ke cikinta na faɗa maka.
Allah sarki. Gaskiya zan so in gane ta.
Za a ganta idan bukatan hakan ya taso. Amma fa kar fa ka yi tunani wata kyakkyawa ce.
Ba ka da dama, Salim.
To, ya nayya da samarin kakata? Shin wai ma in tambaye ka, ya Zara? Dan na lura kana matuƙar ji da ita.
Ka ce dai duniyar su zinariya madubin al'umma. Yadda ka san da ni aka yi shawara kafin a bata suna Zara. Abokina, gaskiya zan so a ce ni da kai wata rana mu je ka gane ta. Ra'alul aini, ido na ganin ido.
Wannan ba matsala ba ne, amma.
Amma me? To shikenan. Amma ina son kasancewa inda ba ƙasa nan ake gaddama kokawa.
Ashe dama kai ɗan dambe ne, ban sani ba.
Ah, abokina.
Sa kanka.
Ah, wannan ba gaskiya ba ne.
Ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Eh, duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka saboda so, wasunsu sun yi hauka sun
Assalamu alaikum al'ummar duniya maza da mata. Muna mai tallata muku kundin waƙoƙin Nasir A. Umar wanda aka fi sani da Anasco.
A rayuwa yanzu in har baka da shi, ba wanda zai ɗauka ya ce maka gashi. To ɗan uwa, ka miƙe maza tashi, tashi ka nema halalin ka, ka nema.
Waƙoƙi ne wanda suka shafi al'amuran rayuwarmu na yau da kullum.
Ba zan sare ba in har ina numfashi, zan je in nema kullum ina tashi. Ban yarda in zauna ba, ba za na yi sata ba, ba zan roki kowa ba, nawa za na biɗa. Mai nema ba zai ƙi samu ba, ban fita ga samu ba, yi wa kyauta.
Rayuwa Album.
Na so ki tun da na gane kina da kyan niyya. Zan so ki a duka yanayi ko surar ki ta sauya. Zan so ki ko zan rasa komai in zauna cikin jinya.
Domin samun waɗannan waƙoƙi gabaki ɗaya, kai searching Anasco Rayuwa Album ko kuma ka je kai tsaye YouTube channel namu mai suna Anasco Record. Za ka same su yanzu haka. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi comment, sannan ku yi liking. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a wannan namban 081 07 54 7780. Ka nema, ki nema, ku nema Rayuwa Album.
Hawayena ba zai daina zuba ba in baki furta min kalmar soyayya ba. An ce na bar ki na ƙiya dan ba zan iya ba. Ke ɗaya ce na so da so ki min maraba. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. In ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe
Ramla kenan. Wannan kallon da kike min lafiya kuwa?
Kawai ina mamaki ne ta yadda muka haɗu cikin sauƙi.
Ko da yake ba abun mamaki ba ne, saboda ni ma yakan faru da ni wani lokaci. Saboda in na tuna cewa wannan kaɗan ne daga cikin hukuncin Ubangiji.
Wannan bai sani kunyan tafiya nake da shi ba, duba shi dan Allah. Har wani sake baki yake wai shi yayi budurwa. Bahamagen banza.
Ni zan koma bakin aiki. Sai mun yi waya kenan. Sai an jima.
Bahamagen banza.
Kika ce me?
Cewa ne ya kamata.
A shikenan. Ba damuwa, na gode, sai an jima.
In ban da ma kaddara ne zan yi da wannan abu kamar ɗora mata ɓarya zan yi.
Sadiq, na sa ka bar kasuwancin ka ka zo ka same ni.
Ba damuwa, amma ina fatan lafiya don baki taɓa man kiran gaggawa irin wannan ba.
Lafiya ce ta kawo haka.
Alhamdulillahi, ina sauraron ki.
Sadiq, ina buƙatar goyon bayan ka. Ina son mu haɗa wata harƙalla da ni da kai.
Goyon bayana kuma, to ni me nawa a ciki?
Ina son ka sani duk kazar da ta yi ƙwai ba ta da buƙatar wata ta zo ta kwanta. Da wata ta kwanta mata, gwara ya lalace ko ta shanya.
Wannan haka yake.
Wata angulu ce take neman ta haye wanda ba nata ba.
Ni fa har yanzu na kasa fahimtar ki, sai faman sa ni a kokonto kike yi. Ki fito fili ki faɗa min magana.
Magana nike akan abokinka Musa.
To, amma na ga ai mutumin ki ne. Me ya aikata kike so ki hukunta shi haka?
Domin na ji labarin Siyama tana son shi, yarinyar nan da yake kaiwa makaranta. Yayin da mahaifinta yana can kuma ya sa a kashe shi. Ni kuma ba zan taɓa barin haka ta faru ba. Domin ko ina son shi.
Zan yi nazari kuma zan kira shi. Wannan ba harƙalla ba ce, ci da ceto ne.
Alhamdulillah, na kama bakin zaren.
Kamar ya kenan makauniyar duniya?
Ta yaya zan fara soyayya da ke bayan ba ni ke zuciyarki ba? Na Salima, aure da zargi haramun ne.
Yaushe muka yi aure? Kai fa ka ce ba za ka iya aure na ba.
Ki kaddara yanzu na aure ki, ni ne a matsayin mijinki. Bayan kuma ba ni kike so ba, kin bi umarnin iyaye ne. Shi kuma zaman aure sai da haƙuri. Wata rana sai a samu matsala. Za ki iya cewa ba ni kike so ba, dama kin bi umarnin iyaye ne. Saboda kina da wanda kike so. Za ki iya ambatan sunansa a gabana. A wannan lokacin, ko da wuka za ki ɗauka ki farka zuciyata, ba zan ji zafinta ba, saboda kin riga kin raunata ni.
Ka yi haƙuri Salim. Yanzu na fahimce ka. Na yi nadamar faɗawa a wannan duniya. Na yi tunanin biki ne da sai wanda aka ba wa katin gayyata. A iya tunanina kamar tashan jirgi ne da sai ka biya kuɗin tikiti za ka iya shiga. Wayyo kai cauna, rana zafi inuwa ƙuna. Na kasa tantance baƙi da fari. Ina da saƙonni da nake buƙatar tura ma wannan duniyar mai kama da wahainiya.
Ni kaina ina da saƙonni da tambayoyi ma wannan duniya. Me yasa 'yan rashawa sun yi yawa a cikinta? An ce so makaho ne, gashi mai ido bai ganinsa. Idan baya ganinsa, to shi makahon ya zai yi kenan?
Ka san me yasa na kira ka?
Ban sani ba.
Harƙalla nake so mu haɗa. Ka san yaron nan Mansur?
Wani Mansur kenan?
Wani yaro dogo haka fari.
Siriri yaron nan?
Ƙwarai da gaske, ka gane shi.
Duniyar so tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Eh, duniyar so cikin ta ga Can suna ta kuka saboda so, wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace.
Ina kira gare ku da 'yan kasuwarku da masu ruwa da tsaki a harkar siyasa, ina manoma da makiyaya, ku tuna duniyan nan ba gurin zama ba ne, za ku barta da duk abin da kuka mallaka.
Shawara na mai alawa na da gani da su kawai kasa.
Wai a ce yau wai Haidar yake bin kanin babana da wuka zai kashe shi?
Ka ci sa'a da asawanya ta ta walla kai ka je kai mata sallah. Ina ɗan ganin mutuncin ka a nan gurin, ka gane ai.
In the land where there is large population, different of many tribes, Nupe, Hausa, Gwari, and Pangu, DZP Production comes you away with another hidden story. A ƙauyenmu is dangerous, terrible, harmful to humanity. Still a lovable.
Ka batta ta mare ni. In kin san kin isa ya mace, ki mare ni.
Allah sarki, Imamu gatan gawa. Ku kuke ganin mu, ba mu ke ganin ku ba. Kin san an ce a daɗe ana yi sai gaske. Kuma kowa ya kona rumbunsa ya san inda toka ne.
Kada ki manta, malaria fa cizon sauro ne, kuma da zaran sauro ya cije ni, tashi zai yi je wani gida. Kuma babban bakin ciki na a rayuwa, sauran da ya cije ni ya tashi ya je ya ciji wani ya kamu da sanyi.
A ƙauyenmu. A ƙauyenmu. Allah Subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i."
Allah Subhanahu wa ta'ala ya halarta mana da mu auri ƙabilu, mu auri yare daban-daban.
To, a jafa wannan, to, jukwa yula kawai, jukwa, jukwa, jukwa judgment.
Na je gida, ai na je ina tunanin magana na shi kai na. Kai, aradu hai mun koma wurin mai. Ina zaune shi kenan kawai ya ce wai wani mu ba wai wani kado aure.
Starring Yunusa Aiji Kaya, Adamu Ahmad, Fatima Ibrahim, Balkis Yusuf, Faith Umar, Ayuba Usman, Kabiru Bukuchi, Abul Fatahi Mustafa, and introducing Dorcas Ayuba and others, all in A Ƙauyenmu. Marketing and distributed by DZP Production. Assistant Director Yunusa Aiji Kaya. Story, screenplay and directed by Usman Ismaila Danzu. Na Mai Rabo Ne.
Kurungu mugun kifi. Yaro da goruba sai lasa. Ke ko wa ya taɓa ki?
It will soon be on your screen. Watch out on A Ƙauyenmu.
Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. Kana cikin nishaɗi. Eh, duniyar so, cikin ta ga wasu can suna ta kuka saboda so, wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so, wai matsala ce, duniyar so, ko ko jarabta ce. Duniyar so, ina za ki je da mu duniyar so?
Ce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Eh, duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka saboda so, wasunsu sun yi hauka sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, duniyar so ko jarabta ce. Duniyar so ina za ki je da mu duniyar so. Duniyar so. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so. Oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. In ka fahimce ta kai zaman daɗi. A koda yaushe kana cikin nishaɗi. Eh, duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka saboda so, wasunsu sun yi hauka sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, duniyar so ko jarabta ce. Duniyar so ina za ki je da mu duniyar so.